والصلاة والسلام على أشرف المرسلين رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci namu mai tarin albarka a wannan rana ta Litinin, ranar 19 ga watan Safar, hijira 1440 da wato biyar, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan tara, miladiya shekara 2000 da shekaru 23. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alƙiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Kale Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai. Marasa lafiya daga cikinmu, Allah ya ba su lafiya, musamman shugaban malamai Malam Yahuza da kuma limaminmu na wannan masallaci da sauran 'yan uwa duka, Allah ka ba su lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, mata masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya, wanda Allah bai ba su haihuwa ba, Allah ka ba su zuriya ɗayi ba. ‘Ya'yanmu Allah ka yi musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ka shirya mana su shiri irin na addinin Musulunci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, matan da ka ba mu, Allah ka sa mu zauna lafiya, Allah ka yi musu albarka. Ci gaba da karatu cikin littafin Alkaba'ir na Imamu Shamsuddin Zahabi. Jama'a, muna cikin laifi na 32, Allah ya raba mu da shi, shine laifin cin hanci da rashawa. Bari ku ji abubuwa masu ban mamaki, ku gane cewa lallai zuwa wajen ilimi mahimmancinsa ya kai mahimmanci. Mu dage duk yanda za a yi, in dai za a yi darasi ko a ina ne, mu saurara, domin za ka sha mamaki, abin da kake ganin ba komai ba, ashe komai ne. Wa min zalika ma ruya Abu Daud, fasulun kenan. A wannan fasali ga wani abin da Abu Dauda ya ruwaito fi sunani, ana bi Umama Talbahili, daga Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man shafa'a li rajulin shafa'a, wanda yayi wa mutum taimako, fa ahada lahu alaiha hadiya, sai ya baka kyauta akan taimakon da kai masa kuma ka karɓa, faqad ata baban kabiran, hakika mutum ya je ƙofa babba, min abwabir riba, daga kofofin riba. Riba tana da kofofi guda 70. Ƙaramar ciki, zunubi ƙanƙanin ciki, shine wanda ya lalata da uwarsa. Sauran 69 kuma ba san irin laifin ba. To kajin ka taimaki mutum, taimakon da bai cancanta ya maka alheri ba, sai ya baka, ka karɓa, to ka je wa wata ƙatotuwar ƙofa daga cikin ƙofofin riba. Shine karatunmu na jiya.
In ba ku manta ba ko? Kuma har muka ce mami Ahlari ma ya faɗi wannan, har ma muna karantawa muna yi wa yara waƙa, wa akalu bi shafa'a da ci. In dai ka taimaki mutum, wani don Allah ina son na ga ƙaninka, eh to ba komai, zan masa magana. Sai ka cece shi, ya je ya ga ƙanin nan naka, ƙanin nan naka ya masa alheri, ko suka yi magana, sai ya dunkulo wani abu, ce to babban yaya, gaskiya mun gode, mun gode, ga wannan, kar ka karɓa. Shi ne ci da wane. Jama'a, mun gane wannan? To yanzu akwai wanda ake masa alkawarin ma za a bashi. Eh, abin nan, muna son mu ga mai gidanka ne. A mai gida ai baya ganuwa. Ce a ba baka saurari bayanin mu ba. Duk abin da Allah ya sa muka kai wa mai gida ya mana, za mu baka 5%. Ce to yau yaushe? Yau Litinin. Ya to gobe Talata. Ka ji fa ya ce mai gida da ya ce mai gida baya ganuwa, amma da ya je yana da 5%, 10%. Ka ji gobe gobe ma za a ga mai gida. To shi wanda ya bayar ɗin, in ba yanda zai ya ga mai gidan sai ya bayar, to bai yi laifi ba, sai ya bayar ya ga mai gidan. Shi wanda ya karɓa ya yi ceto, amma sai da aka ba shi kuɗi, ya yi ci da to ya nemi wata ƙofa daga cikin ƙofofin riba, ƙofar ma ƙatotuwa, gwandama wanda ya lalata da uwarsa a wajen Allah. To jama'a, mutane nawa ne a wannan ƙofar? To yanzu wani malamin ma ba dama ka gan shi, sai ka yi wa yaronsa. Allah ya kiyaye ‘yan agaji, Allah ya sa ku ‘yan agaji ba ku haka. To kun ji ko jama'a, duk wanda za ka taimaka ka taimake shi fi sabilillah. Da Allah VC nake so na ce, a ina da hanyar gani VC. Wani fa idan ka ce masa don Allah kana da wayar ɗan London? Ce to da dai ina da shi amma yanzu. Ce a'a, duk abin da muka kira ɗan London ɗin nan ya bana za mu maka. Ce eh to bari in duba tsohuwar wayata, ka sai ita ba ta share waya, irin wannan waya botin ba ta share lamba. Kaji da ya ce, amma tun da za a ba shi ci da ceto. Jama'a mun ji wannan? To bari ka ji na gaba kuma. Wani ibn Mas'udin kala suhutu, Abdullahi dan Mas'ud ya ce kun ga Allah ya zargi Yahudawa ya ce suna cin suhutu ko samma'una lil kadhibi. Ƙara gaba me ya ce? Akaluna lis suhuti. Qur'ani kenan. Yace su Yahudawa akwai jin ƙarya, bayan jin ƙarya akwai cin suhutu. Shine Abdullahi dan Mas'ud ya ce kar ku ɗauka wani abu ne suhutu. An tatluba li akika haja, ka nemi ɗan uwanka ya biya ma buƙata, fatuqda, a biya buƙatar, fa yahdi ilayka hadiyya, sai ya maka kyauta, fa taqbaluha min, sai ka karɓi wannan kyautan, ka ci suhutu. To kun san kuma a karatunmu na jiya mun warware wannan gabar. Duk mutumin da ya zo ya ɗauke ka ya ce wane zo ka je makarantar ɗana, ka san kai ka iya turanci, ni ban iya turanci ba, ka je ka ji wai me ake yi ne. To nan sai ku tsadanci, za ka bar kasuwarka, za ka bar gidanka. To kaga gidana ka dai ba da 10,000 kawai. Ce a haba haba, to zan bar gidana ba komai, to zan ba da 5,000. To wannan halal ne. Amma kana aiki a guri kuma mutum ya zo neman taimako a gurin da ake biyan ka, sannan ka karɓi wani abu a wajen shi, to su hutu ne. Allah ya sa kun fahimci.
Wata yarinya ce kuka taso da ita, ta yi aure, sai ta auri babban mutum. Sai ku ranar nan ta zo anguwarku, ke muna ta son ganin mijinki. To in kuna son ganin shi za ku mun wani abu. Shikenan kawai tana masa magana, ka san mata da miji. Akwai 'yan layinmu suna ta so su ganka, kai wallahi sai ka ƙi ganin. Ce to a ba komai, ba komai, tunda yan anguwarku ne, yaushe za su zo? Da dama na musu magana, suna nan a ƙofar gida. To shine kika bar su a ƙofar gida, ki ce su shigo. Aka zo aka muku 19 ta arziki, sai kuka yanki wani abu. Hajiya aka baki, an baki su hutu. Kin yi taimako ne, ya kamata su tafi da abinsu. In ban da ma lalacewa, kin fi ƙarfin wannan abin. Don ka samu kuma ɓarauniya gaba ɗaya. To tun da yan anguwarku ne, ai za su ɗan buƙaci ɗan kayan abinci. Cikin kayan abincinmu ɗin nan a ba su buhu 3, a ba su jarkan manja, a ba su jarkan man gyaɗa. To shi kenan. Ku ba ku ji ba, ita hajiya aka gaya. In ta fito to har ma ya ce a ba ku buhun shinkafa ɗaya, ni kuma na ƙara muku da na man gyaɗa ɗaya. To mun gode, mun ta kwashe guda biyu ɓarauniya. Ta kwashe. Kuna ta godiya akan ta, ko ba ku san ma ta cuce ku ba. Allah ka cece mu. Sake saurarawa malam ka ji. Wani Masruq ya ce annahu kallama Ibnu Zayyad fi mazlamatin faraddaha. Wani mutum ya je wajen wani mutum ana ce masa wato Ibnu Zayyad, ce malam an cuce ni. Kamar je ka tashi ka je wajen Sheikh Sani Yahaya ka ce an cuce ka a kaza a kaza, ce wane ne? Ce wane ne? Ce ka je ka ce ni na aiko ka kawai, ka san manya. To kai baka cewa yaron malam ne kai, har ma kuma sai ka gaya wa malam, tattaro kayanka kawai. Kuma gobe sai ka ɗan ɗebi abubuwa sai gidan malam. To kaga ba zai karɓa ba. Shi Masruq faradda fahada ilaihi sahibun wasifan, wanda aka cuta din sai ya kawo bawa, kaman dai ka ce mota, ya bayar kyauta. Faradda malam ya ce ina ba zai karɓa ba. Walam yaqbalha, ya ce ai dan Allah na maka, inda za ka min kyautar ka bari sai wata rana da ban ma komai ba. Saboda haka idan matsayinka ya kai kai abun kai shi kenan. Kaga za kana zare ido kana jiran a kawo maka wani abu. Me za a kawo maka? Mu dinga yin abu dan Allah. Saurara dai ka ji. Wa qala samitu Ibnu Mas'ud yaqul man radda an muslimun mazlama. Masu abin nan Ibnu Zayyad ya ce na ji Abdullahi dan Mas'ud sahabin annabi ya ce duk wanda ya kare wani zalunci fa dahu ala zalika qalilan, wanda aka kare masa din sai ya ba da kyauta kaɗan au kasiran ko mai yawa, fa huwa suhutun. Wannan shi ake ce masa ƙamama, shi ake ce masa haram, shi ake ce masa hanci, shi ake ce masa bala'i, shi ake ce masa wuta balbal. A zan yaro in wani wanda ya fi ƙarfinsa ya fuske abinsa ya cinye, ce ka ci wuta balbal. To shi ne wuta balbal. Faƙalar rajul ya ba Abdurrahman, wani ya ce kai malaman nan na zamani, ya kai baban Abdurrahman, kunna na zunnu anna suta illa rishwa fil hukum, ai mu muna zaton cewa suhutu shine cin hanci. Faƙala ya ce wannan ba suhutu ba ne, zalika kufurin, wannan kafirci ne. Ai mai cin hanci da gangan ba dalili wannan kafiri ne. Na'uzu billahi min. Allah ya tsare mu daga waɗannan masifa. Wa nas'alullah al'afwa, muna roƙon Allah rangwame wal afiya da lafiya fi kulli bala'in, ya kare mu daga kowane irin bala'i wa makaruhin da abin ki. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. To babin kaɗan ne kuma haka za mu bar shi. Kar mu ta ji abubuwan mu manta ma da wasu. Allah ya sa mu gama lafiya. To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar mutum sana'ar ka ne, sai ya ɗauke shi kai shi je sai abin ya siya, sai ya zo ya
Wani mutum ne ya zo wajenka yana neman abu. To da ya zo sai baka da wannan abin, sai ka ɗauke shi sai ka kai shi wani waje sai ya siya. To sai ya ɗau wani abu shi wanda ka kai ɗin ya baka. To wannan kana sai ka karɓa, domin ba haƙƙinka ba ne ka kai shi. Wane akwai kaza ba ni da shi, ya tafi abin sai je ya nema. To amma sai ka ɗauke shi ka kai shi, sai ya ji daɗi kawai ya maka alheri. To wannan za ka iya karɓa. Haka nan shi wanda ka kai wa ɗin in ya maka alheri shi ma za ka karɓa. Domin duk wannan ba sana'arka ba ne, ka gane ko? To amma a naka na sana'arka da zai zo sai ka ce to bari in zaɓa ma mai kyau, sai kuma ka zaɓa masa mai kyau, sai ce kai na ji daɗi bari in ƙara maka wani abu, kar ka karɓa. Domin wannan ci da ceto ne. Ka cece shi ka zaɓa masa mai kyau, to kar ka ci komai a jikinsa. Kuna gane ɗan bambancin ko? Wani ɗan bambancin kaɗan ne sai ya zama wannan halal, wannan kuma sai ya zama haram. Kun gane ko? Allah ya sa mu dace.
Malam, sannan wai suna cewa a sa mun wani abu.
To kaga wannan na haram ne. Eh, wani ga mu nan zuwa shagonka, a fa ɗora mun wani abu a kai, wannan haramun. Wani ga mu zuwa shagonka zan kawo kwastoma, kuma duk yanda kuka yi ni za ka fitar da ni. Ni ba ruwana ka sayar masa da kaya, ba ruwana da ka ɗora masa ko baka ɗora masa ba, ni dai za ka fitar da ni. To wannan ba laifi. Ka gane ko? Amma wancan a fa ɗora mun wani abu, shi kuma sai ya nemi ya ɗora saboda ya fitar da kai, to wannan babu kyau. Ai wasu ma har ciniki ake kai, shi mai siyan ya zo yana cewa sayar mun 5,000, sai shi wanda zai sayar da kayan sai ya kalle ka, sai ka ce a sai an ɗora 500 a kai. Shi nan yana nan, kana ta juya kayan, to ya kwastoma kana ganin wannan ya yi kyau ma sai haka, sai to bari da ya ƙara dubawa, ku dai ci gaba da cinikin. Wato ya ƙara masa kafin ya ce a siya ki. Saboda haka ta bayan mutum nan ana ta magana shi bai sani ba. Wani kuma a jujjuya wannan. Yana haka, yana haka, yana hakan nan da yake yi. To wai ya kai 5,000 percentage ɗin shi kenan. Wannan haramun ne, ha'inci. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah shiga wata mana, har yanzu dai muna kan wannan tattauna wannan la'ada da aka yarjejeniya. Malam, idan mutum ya kai bakon nan har bakon ya mishi wani ihsani, kuma ya zo nan wanda aka yi alƙawarin nan aka ba shi wani ƙa'idar da aka yi. Malam, ya ci haram Na?
Ya ci halal. Ya ci halal. Wasu 'yan kasuwa ne suka ce to duk wanda aka zo shagonsa ba a samu kaya ba, to idan ya kai shagon wani yana da ₦100.
Malam, ban da shago.
Eh?
Ban da shago, mai saye ne ya zo same ni kawai.
Eh haka. Duk wanda ya kawo kwastoma, kwastoma ya ciniki za mu ba shi 100 ko 200 gwargwadon dai yawan kayan da ya siya. Ya halatta.
To malam, idan an sai kaya kaɗan za a bani wannan la'ada, amma idan aka sai buhu zuwa 100 wannan ladan, in aka sai buhu 100 sai a ce ai ya mun yawa, akwai lamfa da kaza da kaza, sai dai a ɗan bani wani.
Ba la'ada ba ne. To wannan kuma zalunci ne. Wannan shine zalunci. To in ba siya ba fa kaga ka yi wahalan banza kuma. Ba sa tuna wannan? Eh, mu dama damuwar mu kenan, duk lokacin da zaka ba mutum haƙƙinsa wai sai kaga yayi yawa, saboda me? Haka mutum zai ɗauki direba ya ce wai zai dinga bashi 10%. To direba ya je ya ci jiki kawai sai gashi ya kawo miliyan 2. Maimakon a ɗau 200,000nsa a bashi. Ce to kaga ko za ka bari sai ka dawo ne. Shi ke fa wannan ta tafi ta bi ruwa. Maimakon a bashi 200,000nsa. Ba san wahalar da ya sha ba. To tun daga nan an fara koya masa cuta. Maimakon ya kawo miliyan 2 sai ya kawo miliyan 2 ba 200,000. Ce wannan ko an hana ni ko kwabo dai na janawa. To kaga mu muke koya wa mutane cuta da ganga. Mu daina lura da wai ka bashi mai yawa. Kai ma ka samu mai yawan ai. Na'am. Alaikum salam.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, tambaya na akan sallar yi sallarsa.
Haka zai yi da yoyon fitsarinsa ba da robarsa a jikinsa. Ba shi da wani matsala. Wani mutum ne yake yoyon fitsari an sa masa roba shikenan.
Sallar shi ko fitsari ya fito ba komai.
To malam, zai shiga jam'i ko kuma zai yi
Ai sallar shi mana, mai yawan fitsari ya baya wari baya zarni, sai dai in kazami ne kawai. Sai dai in mai yoyon bai sa roba ba, to sai ya nemi famfas. Mala akwai famfas, sai ya sa famfas ɗin shi tsaf, ko ya nemi kororon roba ya sa al'aurarsa a ciki, shikenan. An kaji mutum yana zarnin fitsari, kazami ne kawai. Da ya gyara jikin shi hakan shi ma za ka ji yana yi. Ba ma wanda ya san yana yawo da wani roba a jiki. Alaikum salam.
Allah saka da
Amin.
Malam, mutum ne yake fita wani gari aiki. To, inda yake zuwa aiki, sana'an da yake yi, da haka sai za su ce malam gashi.
To ai shi yasa ake son duk abin da za ka yi, ka yi tambaya. Idan ka je cajin aiki, wani mutum ne shi zai karɓi aiki sai ya wani ɓangare, sannan wasu ɓangare su zo su ƙarasa, to ya haɗa duka ya caja. Sai ya zo ya nemi wanda shi kuma za su tsadance ya je yi. Ba ma wani maganar percentage. Ƙwarewa kenan. Zai abin da fenti da sa kushin da waye duka a bani miliyan 2. Sai kuma ka zo ka samu masu ɗari uku uku, 200 kenan. An gama contract sai ka zuba sauran aljihu. Kai ne headman. Ba wani percentage za amma idan ka ce to ni nawa 500,000, na masu wannan su kuma 500,000, na wane ne 300,000, to kuma sai ka zo a nasin kana rarragewa, ba kyau. Abin da ya kamata gaba ɗaya complete ɗin aikin nan za ka ba da kaza. Ruwanka ka ba su 50,000 50, 100,000 ɗari. A'a, kai shi dai mai kaya. Eh, a ni ban gane ka ce miliyan 2 ba, kaman gwari gwari. Ce abin da za ka biya kenan. Gwari gwarin shine ka ga aikin ka ras. Kar ka yadda ka masa gwari gwari. Eh, sai ka gama ka sallami ma'aikata a 500, ka zuba miliyan 1.5 a aljihunka. Ciki lafiya baka lafiya. Allah ya sa mu dace. Alaikum salam.
Mota shi ne zai cire a albashin shi a hankali yana.
Shikenan, wannan sana'a tana da wahala. Mai tambaya yana tambaya ne, direban tanki idan ya zo da mai aka auna daidai, Allah ya taimake shi. In ko ya short sai ya biya. To ranar da ya over fa, shi ma ba sai ya zuba aljihu ba? Tunda ko ya koma can kamfani ya ce man nan ya yi short, ba za su biya shi ba. Saboda haka su ma duk ranar da Allah ya sa ba dai shi ya je ya ziga aka ƙara masa da yawa ba, sai ya samu over, sai ya zuba oban aljihu.
Ba sa biya. Ba sa biya in yi over. Rigima ma ake yi.
Kamar ya ba sa biya?
Ya zo sun ƙi biya.
Su gidan man ba za su biya ba? Sun isa?
Yanzu su ne za su biya shi kenan.
Yi su ne za su biya. In kawo short ku ce in biya, in kawo over kuma ku ce ku riƙe? Tilka izan qismatun diza. Wannan ai rabo ne na zalunci.
Ai malam mota ya gaya mashi daga yanzu sai dai riƙa cire kuɗi shi ke mota tunda ana mishi haka, amma in yi shi mai mota zai riƙa karɓa, zai riƙa ragewa albashi.
Eh,
An yi over kuma su a gefe.
gwanda ya rage a gefe, in ya je ya short sai ya siyar, ya so mai gidan shi ya cire a kuɗinsa.